'Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yau za mu tattauna akan yadda 'yan ta'adda suke korar al'ummar musulmai daga gidaddajinsu, su ƙone musu mazaunansu, su yashe musu dukiyoyinsu, su yi wa matayensu fyaɗe. Wannan ɗaya ne daga cikin ayyukan ta'addanci wanda ƙungiyoyin ta'addanci, sawa'un masu jingina kansu da addini ne ko kuwa masu amsa sunan ɓarayi ne, ɗaya ne daga cikin miyagun ayyukan da suke aikatawa a kan al'umma. Wannan wani bawan Allah ne daga cikin mutanen da 'yan ta'adda suka kai farmaki garinsu, suka ainihin kore su, suka tozarta su, mazansu da matansu, manyansu da yaransu, babu wanda aka ƙyale. A wata zantawa da wani bawan Allah ya da shi, ya ba da labarin yadda al'amarin ya wakana. Daga cikin bayanansa ya tabbatar da cewa akwai wasu mata da suka haihu a hanya, kamar yadda wata tsohuwa ta shaida hakan, cewa akwai mata guda biyu da wahala ita ce ta sa suka haife a hanya.
Duk da gonakin
Assalamu alaikum. Malam, barka da warhaka. Dala ko za ka iya gabatar mana da sunanka kuma da yankin da kake da shi?
Ni Hamisu nake.
Hamisu.
Eh.
Hamisu, wani gari kenan?
Dogon Daji.
Dogon Daji.
Eh.
Ok, Dogon Daji.
Eh, Maru Local Government.
Maru Local Government.
Eh.
Ok, yanzu nan muna cikin Maru ne ko kuma muna cikin Bungudu?
Yanzu ai ka ga nan da nan, ka ga nan Bungudu, nan Maru.
Ok, nan Maru.
Eh.
Nan Bungudu.
Yawwa.
Ok, to mun ga mutane da yawa wanda suka taso, saboda ka san yanzu mutane ne ke sauraron mu, wasu ba san me yake faruwa ba. Idan mu muna nan mun san abin da yake faruwa, wasu ba su sani ba. Ko za ka iya gaya mana abin da yake faruwa?
To mu dai abubuwan da ke damuwan mu, barayi dai ne ga baki ɗaya sun hana mu da kyakyat, ba dare ba rana, kuma kashin mutane suka yi ba girma ba arziki. Noma ma yanzu sun hana mu yi, kuma wallahi ba mu da wani abinci. Wallahi yanzu ɗan abincin da aka gare mu ga baki ɗaya shekaran sun zo sun sa wuta sun ƙwanƙone shi. Wallahi. Kai, malam, waɗannan
To yanzu misali na ga jami'an tsaro da yawa kuma yanzu. Amma kuma yanzu an ce ga ku kun zo kun rufe hanya. Yanzu ko akwai wani abu da kuke buƙata ne kenan?
Mu abun da an buƙatar mu, a ba mu jami'an tsaro mu koma ƙauyen nan, don nan mu ba mu iya ci da kai ne.
Tunda nan daji.
Wallahi ba mu iya ci da kai ne gari.
Kuma an ce mutane da yawa, wasu ma suna tunanin akwai mata masu ciki da ake tunanin kamar ma ko suna yunƙurin su haihu ko kuma.
Eh, tabbas. An ce ma wata ta haihu ga hanya ba kama.
Ok, mata nawa suka haihu yanzu a nan? Mace nawa suka a yanzu a nan kan hanya? Allah Ubangiji. Baba, barka da wuni. Ya muka ji da wannan abun kuma? So Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi. Baba, mun ga kun zo kuma ga mutane na sun zo sun tattara hanyoyi. Me yake faruwa ne yanzu?
Abin da yake faruwa da gare mu, barayi na hana mu
A wane gari kenan?
A garin Dogon Daji.
Dogon Eh, okay.
zuwa Bingi.
Dogon Daji ina kenan, Maru ko Bungudu? Maru. Ok, yanzu sun koro ku daga garin da kenan, saboda na ga wasu ga mata nan zazzaune, wasu ma har da awakai, kuma wasu ga sanan dai sun zo sun sa shinge sun rufe hanya. Wannan hanya da kuke gani, hanya da ta taso daga Sokoto ne, Sokoto zuwa wadda ta taso daga Zamfara, mu ce dai daga Gusau zuwa Sokoto. Yanzu mun riga mun baro Maru, mun riga mun baro Bungudu, ba mu ƙarasa Maru ba. To amma yanzu muna nan wani gari da ake ce ma Ɗan Marken Tudu. Mutane ne suka hito suka nuna ɓacin ransu saboda an 'yan fashi da makami, barayi, 'yan kidnapping da kuma masu zuwa su tada gari sun zo sun tayar da su gaba ɗayansu. Kuma bayan sun tada su kuma sun ƙona musu abubuwan su da abinci da menene da menene, har ana tunanin ma sun karkashe su. Mutane ne suka ga ba su iya haƙura, sun hito gaba ɗaya sun zo sun rufe hanya. Yanzu haka nan karanci ni kaina na ga jami'an tsaro za su fi mota, karanci za ta fi 30, amma jami'an tsaron ba za su iya tursasa su ba saboda su ma suna jin tausayin su. Mutumin da aka kashe, aka raba shi da muhallinsa, aka raba shi, wani an raba shi da danginsa, wani an raba shi da yan uwansa. Amma ga sanan mata ne, abun tausayi, wallahi abun tausayi, wasu ma ko ina ba su iya zuwa. To jami'an tsaron kaji ma wasu ma sun kashe jami'an tsaro. To Allah Ubangiji ya ji kansa, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa.